Ƙasar ta jamhuriyar Nijar guda 15 ne suka kwanta dama a ranar 22 ga wannan wata na Yuli. Lamarin ya faru ne a cikin wata musayar wuta tsakanin dakarun gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma 'yan ta'adda a yankin Tera da ke yammacin ƙasar, kusa da iyakar ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ta Burkina Faso, kamar yadda ma'aikatar tsaro ta ƙasar ta sanar. A cikin wata sanarwa ta gidan talabijin na ƙasa RTN, ta jaddada cewa sojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun fafata ne da 'yan ta'addar a ƙauyen Feneko kan hanya daga Bankilare zuwa Tera. Gidan talabijin ya ƙara da cewa an sanar da rasuwar sojoji guda 15, wasu guda uku kuma sun ɓace, a inda wasu 16 na daban suka samu raunuka daban-daban da yanzu haka suna.
To, kaɗan kenan daga cikin abin da yake yana faruwa. Jiya na yi bidiyo a kai inda nake magana, nake jan hankalin mutane. Ana makiɗi ya faɗa ruwa, kuna ganga ta jiƙe. Yanzu ga sojoji na an kashe guda 15, guda uku sun ɓace, ba a sani ba da ransu ina ne suke, wane ne an tayi da su, an ce yan abin ga sun tayi da su, ba wanda sani, Allahu alam. Ku kuma kuna nan ana gwada muku gabas, kuna dibin yamma. Abubuwan da kenan kuna magana a kai ba su da alaƙa da kwata-kwata matsalolin da muke nan muna fuskanta. Maimakon mu haɗa kai, ku gwada mana yadda za mu haɗa kai waje guda mu yi aiki, mu san yadda ake haɗa kai a yi wa ƙasa aiki, yadda za a yi mu matasa mu iya taimaka ma ƙasa. Ba abin da kuke so kenan ba, sai kuna ƙoƙarin raba mana kanu. Kuna ƙoƙarin raba mana kanu. Dan duk wanda zai ɗauki magana ya soki ɗan wanga côté, dan dai ɗan wanga côté su hito, ba magana ta kuke ta kwanciyar hankali ba, ba magana ta so hankalin mutane shi kwanta ba. Balle a zo inda za a yi aiki, a yi wa ƙasa aiki. Kun ce ba Mahamadou Issoufou ba, kun ce ba Bazoum ba, Canin ma ba shi ba. Me kuke so mu yi? Wane ne zai jagoranta? Ku shiru da bakin ku. Wane mutum ne, wane mahaluki ne zai zo ya yi jagoranta cikin Nijar? Ku shiru da bakin ku. Ya jama'a, ku ɗauki misali da ƙasa ga ta nan maƙwabcin mu Senegal. Ku ɗauki misali yadda ake ana tafiyar da mulki. Mu ba mu so mu ga ƙasar mu ta ci gaba? Ku ja hankalin mu matasa, da mu ne aka nan duk ɓannar da aka yi cikin ƙasa, da mu ne aka nan ana yin ta. Duka tashi hankalin da aka nan da mu ne aka nan ana yin ta. Saboda in ba da mu ba, wanga al'amari bai faruwa. Duk arzikinmu da muke takama ana nan ana attacking shi. Duk abin da kuke takama yau, ana nan ana abin ga 'yan ta'adda na contre ɗin shi. Mu nomo maslaha, ina ne bakin zare yake? Ina ne bakin zare yake? Ku ba shine gaban ku ba. Yanzu za ku san ku ce mini son ƙasa ne a gaban ku? Haka ne kishin ƙasa yake? Ɓacin uwan mutum, ɓacin uban mutum, wannan shine kishin ƙasa? Wallahi ba ku muna adalci, kun ba ku ma ƙasa adalci. Kuma na rantse da Allah da Annabi, daga yau ba zan bari ba. Na koma na kama caccaka ku kenan sai inda hankalin ku ya dawo. Ba ku yi ma ƙasa adalci ko guda, kuma ba kishin ƙasa ne gaban ku ba. Duk wani mutum mai shekaru irin naku masu fitowa suna magana ta wane ne a soki wannan, a soki wannan, ba kishin ƙasa ne, shekaru na banza da aka gare shi. Ba ƙaruwa da shi ko ala. Ba ƙaruwa shi ko daidai da misƙala zarratin. Neman raba kanun jama'a kawai ake. A kama ma gwamnati ta zo ta yi aikin ga. Matasan mu suna nan suna ba da labarin sojojin mu sun hita yaƙi. Matasan mu suna nan suna ba da rahoto. Duk abin da ake so su ne ke ba da. Suna ake jan hankalin su ana ba bindigogi. Ki dawo su yaƙi Nijar da kanta da kanta. Suna aka nan ana jan hankalin su a ba bindigogi. Su dawo su yaƙi arzikin da aka gare mu. Maimakon ku kama, a kama ma gwamnati. Kun ce kun yi bashi goyon baya, ku tsaya a bashi goyon baya, abin da ya yi, ya yi. Wanda yake iya ina ke yi, wanda bai iya kuma ba zai iya yin shi ba. Mutum ne irin ku. Wani na yanzu kuke so al'aza bisa mulkin wani na? In ka iya ka koma Nijar mana ka amshi mulki. Ta kai macani ku da ta ka amshi mulki magani. Kai abin da ka iya. Ba ku da wani abu a yi to a yi muku bayani. Bayani me za a yi muku? Ga gari na ya kama da wuta, gari en danger, kuna nan kuna ta mutane suki burutsu. Zagin wanga shine kuka sa gaba. Ku to in wasu kuke, ku shiga a dama da ku. No. Ba ku iya komi ba sai cin mutunci. Ba abin da kuka iya sai cin mutunci. Zagi dai wannan kun iya shi. Kuna da abun ga digirin digirgir gare ku na zagi. Cin mutunci dai kun iya shi. Amma abin da za a cewa a zo a zauna a haɗa kai ƙarfi da ƙarfe a ga yadda za a yi a taimaka ma gwamnati, ba ku iya shi ba. Zero. Abin da ya dami mutane daban, abin da kuka dami mutane da shi daban.
Magana ce ake ta abin da wuce shekara 13 da suka wuce. Mu kuma ga abu en face da mu. Ga shi ga en face. Kuna ji kuna gani ana kashe muna mutane. Maimakon ku ja hankalin mutane, ba abin da kuke so ba kenan. Ku naku wata abin gati. Kuma gwagwarmaya da kuke ciya, gwagwarmaya ƙarya ta. Duk 'yan gwagwarmayar Niger, ils sont financés par les gens des politiciens. Duka ana biyan su, duka mun sani. 'Yan gwagwarmayar Niger gaba ɗaya kakkaf. Duka ils sont financés, duka 'yan siyasa ne ke biyan su. Kowane yana da nashi côté. In ba ku sani ba, ku je ku bincika ku gani. 'Yan gwagwarmaya duk ƙarya ce. Duk ɗan gwagwarmayar Niger akwai ɗan politique wanda ɗauke da nauyin shi. Ƙarya banza, ƙarya ne ku dame mu da wani an shiga da an fita. In gwanaye kuke, in ku wasu abu ne, daga yau ku hito ku riƙa yi muna bidiyo wanda za ku waye muna kanu. In ba haka nan ba, muna contre ɗinku. Billahi la ilaha illa huwa. Menene wanga abu? Yaushe ne za a ci gaba? Yaushe? Yaushe ne za a ci gaba? Yaushe? Putain. Dalili na na kare Mahamadou Issoufou ba dalili ne ba akan
Assalamu alaikum, ‘yan uwa, ne muku fata alkhairi da fatan kun tashi lafiya. Starboy, barka, ya kake? Starboy, kana zancen dalilin ka na kare mai gidanka, ko kuma in ce na kare tarayya ta Mahamadou Issoufou. Starboy, ka san mun san dalilin ka na kare mai gidanka, kuma ka san mun san me yasa kake ta kare tarayya ta Mahamadou Issoufou. Sai dai jahilai daƙiƙai waɗanda suke bibiyar ka suna tunanin kama kana yi ne dan Nijar. Su dai ne ba su abin da suke ba. Bari yi maka wani misali. Idan muka koma baya, Starboy, akwai mutane irin ka, ko kuma in ce waɗanda ma sun kai hika zamanin tarayya ta Muhammadu Isu, wanda idan ka kalubanci tarayya ta Muhammadu Issoufou, za su hito su yi ca a kanka, su zagi uwarka, su zagi ubanka, su ce tarayya, su ce Mahamadou Issoufou ya fi uwarka, ya fi ubanka. Wanda wannan mutane akwai wani intérêt, wani abu wanda suke samu, wanda su sun wannan abu daga su sai ɗiyansu, ana kwasa miliyuka ana ba su. Yanzu waɗannan mutane da mulkin Muhammadu Isu ya wuce, sai tarayya ta Bazoum ta zo. Akwai waɗanda sun ka ci gaba da samun wannan abu. Yanzu da sun ka ga cewa wannan zalunci na kwasa miliyuka ana ba ɗiyan wasu, ko kuma ana ba wasu suna taya suna yawon duniya suna iskanci, za a dakatar da wannan abu. Sai sun duk wancan abu da sun ka samu zamanin Bazoum, zamanin Muhammadu Isu, sun ka manta shi. Sai suna tunanin cewa wanga abu da suke da, saboda kullun 'yan tarayya su dama wannan abu kamar gado ne, intérêt su ne, kullun abinda suke samu shi ɗaya ne suke dibi, ba su damu da Nijar, ba su damu da halin da Nijar za ta shiga ba. Sai suna tunanin cewa kamar Muhammadu Issoufou ne zai raba su da samun wannan abu. Wanda c'est la même personne, wanda mutanen da sun kai yayin kare shi, yanzu su ne annan suna yi ma dibin Muhammadu Issoufou minahiki, ɗan ta'adda, minahiki wanda bai san Nijar, wanda shi ne shugaban da ba a taɓa yin minahikin président irin shi ba. C'est la même personne. Question, Starboy, me yasa wa'annan mutane yanzu suke détester Muhammadu Issoufou? Je te réponds. Suna yi ne saboda intérêt, suna yi ne saboda wani abu da suke samu wanda aƙidar ku guda da su. Aƙidar ku guda da su. To kenan kaga kai Starboy, dole ne ka kare Muhammadu Isu, saboda yau tarayya ta yi maka komi. Tarayyar Muhammadu Isu mi abba ta yi maka ba? Duk wani abu wanda kake tunƙaho da shi a yanzu, tarayyar Muhammadu Isu ce ta yi maka shi. Yau Starboy, idan baka kare tarayyar Muhammadu Isu, wa zaka karewa? Yau Starboy, bari yi maka wani misali guda. Tarayyar Muhammadu Isu, ko kuma in ce tarayya, ko kuma tarayyar Muhammadu Isu ta fara kawo mana wannan abu a cikin ƙasarmu. Starboy zai maka tambaya akan passeport diplomatique. Na san da ka hi ni sanin passeport diplomatique, kuma ina da tabbacin haka. Kuma Starboy, ka san menene passeport diplomatique, wani mutum ya cancanta a bashi, me ya kamata a yi da shi, wane ne ya kamata a bashi. Amma gwamnatin tarayya ta maida passeport diplomatique kamar wata carte d'identité ta 'yan parti, ko kuma in ce ta 'yan tarayya. Yau passeport diplomatique ya zamto a cikin ƙasarmu zamanin tarayya, in kai shugaban wata jam'iyya ne, ko kuma kai ɗan wani ne, ko kuma ka san wani, Za a ɗauki passeport diplomatique a baka ka tai kai ta yawon duniya, kai ta iskanci, kai ta shashancinka. Passeport diplomatique kowa ya san da cewa abu ne wanda mutum da za a ɗauka a bashi, mutum ne wanda in zai hita, zai hita ne da sunan Nijar. Mutum ne zai hita da sunan gwamnatin Nijar. Mutum ne wanda zai zuwa wani wuri ya yi présentan Nijar. Mutum ne zai tahiya wanda zai hita ya zo ya yi wani abu da sunan Nijar wanda zai kama Nijar ci gaba. To amma tarayya sai aka samu akasin haka. In dai kai shugaban wani parti ne, za a ɗauki passeport diplomatique a ba ka, ka ɗauki wani jirgi ka tai ka kama otal ka yi ta iskancinka. Kaga wannan babban haɗari ne ƙasarmu. Mu 'yan Nijar ma, talakawan Nijar, an san da cewa ba mu hwai tahiya wata ƙasa mu yi ta iskanci, mu yi ta shashanci ba, amma 'yan tarayya sun ɗauki passeport diplomatique suna ta iskancin su a faɗin duniya. Sannan kuma mi zan cewa kenan, ka san mu mun san dalilin ka na kare mai gidanka, na kare tarayya ta Muhammadu Isu. Amma sai kuna amfani da wannan kuna cusa ma matasa cewa ai Muhammadu Isuhu, musamman ma kuna amfani da mu Adarawa. Muhammadu Isuhu me ya tsina na ma Adar, me ya tsina na ma Tawa? Banda iskanci da ta'addanci, mene ne ya yi ma Tawa Muhammadu Isuhu? Sai kuna amfani da sunan matasa, kuna amfani da sunan Adarawa, kuna cewa idan aka zagi Muhammadu Isuhu an zagi Tawa, idan aka zagi kaza an zagi kaza. Ku kuma kuna amfani da wannan abu ne matasan da ba su san ko su wane ne ku, ba su san abin da kuke samu ba. Su da Allah na tuba ko dabino ba su ci a cikin wannan abin. Su kenan ku kuma matasanmu da ya zamto ba mu yi karatu, kawai mu tai mu yi ta ɗauka abin, mu yi ta sifarta wani mutum wanda ba mu san ma shi na yi ba, bai ma san ko muna yi ba ma. Sai ku yi ta cusa ma matasa ra'ayi na banza, na ƙarya, na kakarai. Dama aikin ku ne 'yan siyasa. Sai karo na gaba, Star Boy, ina fatan dai ka fahimce ni.